A takaicen takaitawa, na yi amfani da wannan dama domin bayani akan abubuwa guda biyu masu muhimmanci. Abu na farko shine samun cikakken natsuwa a cikin sallah. Ana samun natsuwa ne a cikin sallah ta hanyar cika dukkanin abubuwan da ya kamata a cika a sallah. Abu na farko, idan mutum zai kabbara, ya natsu ya kabbara. Yayin da yake yin kabbara, akwai niyya a cikin kabbaran nan. Yayin da yake yin kabbara, akwai ɗaga hannu a ciki. Yayin da yake yin kabbara kuma akwai furta kalma ta kabbara ɗin. Saboda haka yayin da bayan ya ɗaga hannu, ya yi kabbara, ya yi niyya, kuma yana yi a tsaye. Abubuwa guda huɗu kenan. Guda uku daga cikinsu farilla ne. Niyya ɗin farilla ce, kabbara ɗin ma farilla ce, yin kabbaran a tsaye ma farilla ce. Amma ɗaga hannu ɗin mustahabi ne. Ɗaga hannu mustahabi ne, amma yin kabbara ɗin wannan farilla ce, niyya ma farilla ce, yi a tsaye ma farilla ce. Saboda haka wa'innan abubuwa guda uku a dunkule, kuma ana son ka samu cikakken natsuwa a lokacin. Sannan sai mutum ya fara karatun Fatiha bayan ya yi addu'a ta istiftahi na buɗe sallah, sai ya fara karatun Fatiha, sannan sai ya zo ya karanta sura. To shin me ke bambantawa tsakanin doguwar sallah da kuma gajeriya, sallah mai tsayi da kuma matsakaiciyar sallah? Me bambanci tsakaninsu? Karatun sura shine kaɗai bambanci tsakaninsu. Kar mutum ya ɗauka cewa ai wannan sallah babu damuwa, bari in ɗan yi ta cikin mintoci kaɗan. Abin da ke bambantawa karatun sura bayan Fatiha. Yayin da mutum ya yi kabbaransa ya karanta Fatiha, to suran da ya kawo ita take nuna tsayin sallarsa. Idan ya karanta sura mai tsayi, sallan tana da tsayi. Idan ya karanta gajeriya, to gajeriyar sura ce, ko kuma in ce gajeriyar sallah ce, mara tsayi ce. Amma yayin da mutum ya ɗago nan da nan ya koma, to wannan kam yana tauye ɗaya daga cikin mai gaɓoɓin sallah. Saboda hadisai da muka karanta, akwai hadisan manyan sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Daga cikinsu akwai Abdullahi bin Mas'ud, daga cikinsu akwai kuma Anas bin Malik, wanda suka hikaito yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ke yin sallah. Idan ya ɗago daga ruku'i, in ya tsaya, sukan ɗauka cewa ma ya manta ne yana cikin sallah. Wani lokaci kuma idan ya je ruku'i, kwatankwacin tsayuwar da ya yi yayin da yake karatu, haka yake yi a cikin ruku'i. Idan ya je sujada ma haka zalika, idan ya ɗago ya zauna ma haka zalika, ba sa bambancewa, sallallahu alaihi wasallam. Saboda me yasa? Cika sallah. Saboda haka idan ana magana akan cika sallah, samun natsuwa, ruku'i, ɗagowa, sujada, ɗagowa, yayin karatun Fatiha, yayin karatun sura. Me bambanci tsakanin doguwa da gajeriya? Karatun sura shine kaɗai abin da ya bambanta. Amma idan mutum ya ɗauka cewa a'a, yin gajeriyar raka'a yana da alaƙa da mene, yin wato ainihin guntun ruku'i, guntun sujada, to wannan gaskiya tauye wani gaba ne daga cikin sallah, wanda haka yana bayuwa zuwa ga ɓacin sallar mutum ko kuma rasa natsuwa a cikin sallah. Da zaran ka rasa natsuwa a sallah kuma, sallan ta samu tawaya kenan. Saboda haka mu kiyaye wannan. Sai kuma abu na gaba, jislatul istiraha a cikin sallah, me matsayinta? Shin farilla ce, sunna ce, mustahabiya ce? Menene shin matsayinta? Bisa ga wato ainihin adilla, dalilai da aka samu daga malamai, sun tattara hujjoji waɗanda suke nuna halaccin yinta a cikin sallah. Halal ce ka yi ta a cikin sallah, an baka dama, in kana so ka iya yi, in baka so kuma ka iya bari, ba laifi ba ne ba. Amma kar ka rinka zargin wanda yake me yasa yake yi, domin yana da hujja ƙwaƙƙwara. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi bisa ga hadisin Malik bin Huwairith, wanda aka samu hadisi ne ingantacce. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi yayin da yake raka'a ta ɗaya ko kuma raka'a ta uku a cikin sallah. Idan ya ɗago goshinsa kafin ya miƙe yakan ɗan huta, sannan sai ya miƙe. Idan kana sha'awa ka yi, babu laifi. To idan mutum ya bari bai yi ba, shin akwai ƙabli ko ba'adi a cikin sallah? Ba ƙabli, ba ba'adi, domin ba a shar'anta yin ta a cikin sallah dole ba. Amma idan an shar'anta ta a cikin sallah, idan mutum ya barta, to akwai abin da zai yi a madadinta. To ba a shar'anta a cikin abubuwan da ake a cikin sallah dole ba. Amma mai manzo sallallahu alaihi wasallam yayi, sunna ce mai zaman kanta. Idan ka yi, ka dace, in baka yi ba, babu laifi. Daga cikin malaman da suka tafi akan mustahabbancinta akwai Imam Shafi'i da kuma Imam Ahmad bin Hanbali. Ta waɗansu daga cikin ruwaice-ruwaicensa ya tafi akan mustahabi ne. Imam Malik, Imam Abu Hanifa da kuma waɗansu daga cikin manyan sahabbai, su sun tafi akan Ba mustahabi ba ne ba. Su suna ganin ma barinta shi yafi, ana su fahimta ɗin kenan. Saboda haka akwai saɓani ta ɓangaren wato ainihin mai yinta da kuma barinta a cikin sallah, ta ɓangaren malamai da kuma manyan sahabbai manya-manya daga cikinsu, wanda idan ka duba za ka ga wato ainihin daga cikinsu akwai Umar bin Al-Khattab, akwai Sayyidina Ali, akwai Ibn Mas'ud, akwai wato ainihin Ibn Malik, sannan kuma akwai Ibn Abbas. Daga cikin manyan malamai akwai Imam Thauri, akwai Imam Ishaq. Daga cikin kuma a'imma akwai Imam Abu Hanifa da kuma Imam Malik bin Anas. Su sun tafi akan barin ta shi yafi. Amma abin da yake zance mafi inganci, halal ne, ya halatta idan kana sha'awa ka yi domin akwai hujja. In kuma baka sha'awa ka iya bari, ba laifi ba ne ba. Amma dai idan ka yi akwai ƙarin lada. Saboda kada mutum ya rinƙa ganin kamar wani baƙon abu ne da aka shigo da shi a cikin sallah wanda bai da matsayi. A'a, akwai hujja idan kana da sha'awan yi. To wayannan su ne abubuwan da muka tattauna a takaicen takaitawa. Yin jislatul istiraha a cikin sallah aiki ne wanda yake in ka yi ka samu ƙarin lada a cikin sallah, idan ka bari kuma bai ɓata maka sallah. Sannan sai kuma abu na gaba, bambanci tsakanin doguwar sallah da gajeriya shine karatun sura. Da fatan Allah ya samu dace da alkhairi. Idan akwai tambaya ko kuma ƙarin bayani, ƙofa tana buɗe. In kuma babu, ina fatan dukkan abin da faɗi daidai Allah ya sa ya zamanto mai amfani gare mu, na kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Littafin da nake karantawa shine Taysirul Allam, wanda yake sharhi ne na Umdatul Ahkam daga cikin sharhohin da aka yi masa, wanda kuma ya tattaro hadisai ne ingantattu musamman daga Bukhari da Muslim, kamar yadda shi mawallafin littafin ya alƙawari a karon farko cewa ba zai kawo wani littafi, ba zai kawo wani hadisi ba kuma bayan wa'annan daga cikin wa'annan manyan littafai. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.